ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci mai tarin albarka, yammaci na ranar Talata ko 27 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yake haɗa mu a wannan lokaci domin gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mana mawafaka wurin fassara ma'anonin ayoyin Alkur'ani daidai. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala karɓi ayyukan mu kyawawa da muke gabatarwa, musamman na cikin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala sa albarka a cikin abubuwan da muka gabatar, musamman da yake wannan rana ita ce ta ƙarshe a wannan shekara. Kan Allah ya yadda, yau rana ce ta rufe tafsiri. Daga yau kuma insha Allah sai dai zanto tafsiri na mako-mako, amma ya zanto tafsiri na kullum-kullum kuma sai Allah ta'ala ya kai mu shekara mai zuwa insha Allah. Ban sani ba, saboda tasowar hadari, Allah ne mun gayyaci mutane, ban sani ba ko hadari hana wasu zuwa ko makamancin haka, ko kuma mutane su zo a makare, tare da kuma yau dama rana ce ta aiki. To ala ayi halin ne, duk abin da muka samu da shi za a gabatar, tun da damar tafsiri ne wanda ake gabatar da shi a ƙurarren lokaci dab da shan ruwa, wanda kuma haka aka tsara saboda wuri ne na ma'aikata. Da haka sai wannan lokuta yawanci ake dawowa, yasa aka sanya shi a wannan lokacin. Da haka shi yasa yake zuwa ƙurarren lokaci. Amma duk da haka dai muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana albarka a cikin abin da muke a wannan lokaci din. Idan ban manta ba, jiya mun tike ƙarshen aya ta 25 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Yau da ikon Allah za mu tashi kan aya ta 26 daidai. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين.
Na'am. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa inna Allah la yastahi an yadriba masala. Lalle Allah ta'ala bai jin kunya an yadriba masalan, a bisa ya buga misali, ma ba'udatan, abin da ya shafi sauro, fama fawqaha, ko sama da sauro. Allah ce fa ammal ladina amanu, amma kaga wanda suka yi imani, wa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, lalle suna sani wannan misalin gaskiya ne daga ubangijinsu. Wa ammal ladina kafaru, amma kafurai, fa ya'lamuna fa yaquluna, suna cewa Ma za arada Allah bi hadha masala, yau me Allah ta'ala ke nufi da irin wannan misali? Yudillu bihi kathira, Allah ta'ala ce yana batarwa da yawa daga ciki da wannan musassalan, wa yahdi bihi kathira, kuma wato ana shiryar da mutane da yawa saboda buga irin wannan musassalai na Alqur'ani. Sai Allah ta'ala ce wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin, babu wanda suke bacewa face dai sai fasikai. Jiya lokacin da muka karanta ayoyin misali na farko na suratul Bakara, muka ce dama akwai wasu musassalai, sannan kuma da ce Allah ta'ala dama ya faɗa, ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkaru, nadribuha lin-nasi. Allah ta'ala ce ma yaqiluha illa al-alimun. Allah ta'ala ce musassalai ne muke buga su akan wato mutane. Allah ce ba kowa ke fahimtar su ba sai wanda suke da ilimi. To anan bayan Allah ta'ala ya saukar da musassalai da yawa, kama daga misali abin da ya shafi sauro, ko misali abin da ya shafi kuda, ko misali abin da ya shafi wato gizo-gizo. To wa'annan kafurai mushrikan Makka da Yahudawa sun yi bayani a kai. Lokacin da aka saukar da wato wannan ayoyin guda biyu da muka karanta, masaluhum ka masalil ladhi istawqada naran, har izuwa wato ayar auka sayyibin minas sama'i fihi zulmatun wa ra'dun wa barq. To wannan ayoyin wato su ne Yahudawa sai suke cewa a'a, Allah ta'ala ya girmama a bisa rinka buga irin wannan misali. Sai Allah ta'ala saukar da wannan aya, inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fa ma fawqaha. Su suna gani ya Allah ta'ala zai rinka buga misali da abubuwa ƙanana. Sai Allah ta'ala ya nuna musu shi baya jin kunya ya buga misali a bisa wato abin da ya shafi kankantan sauro ma. A nan idan muka kalli wa'annan halittu guda uku da Ubangiji subhanahu wataala buga misali a kansu, wato za mu fahimce su halittu ne ƙanana. Sauro ƙarami ne, bai da ƙwari, bai da ƙarfi. Sannan gizo-gizo shi ma bai da ƙarfi, sannan kuma kuda shi ma bai da ƙarfi. Sai Allah ta'ala buga misali da su. Sannan kuma Allah buga misali akan munafukai. To su kafurai sai suke cewa wato Allah ya wuci ya buga misali, bai kamata su a fahimtar su Allah ya buga misali. Sai Allah ta'ala kuma sai ya ce a shi baya jin kunya ya buga misali. Wannan abin da ya shafi Yahudawa. To kafin wannan surorin da suka sauka a Makka, akwai musassalan da Allah ta'ala buga su ma wato mushrikan Makka suke cewa bai dace Allah ta'ala buga misali akan wa'annan ƙwarin ba. Na farko Allah ta'ala ce innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaba walau ijtama'u lahu wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuna min dha'fa at-talib wal matlub. Allah ta'ala ce innal ladhina tad'una min dunillahi, lalle wannan wanda kuke kira koma bayan Allah, lan yakhluqu dhubaban, ba su isa su halicci kuda ba, ba su isa su halicci kuda ba. Sai Allah ta'ala ce kai walau ijtama'u la, ko da sun za su taru gaba ɗaya akan su halicci kuda ba za su iya ba. Sai ma Allah ta'ala kawo wata gajiyawa yace wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an, da sun ɗauko wani abu ko wani abincinsu ko wani abu da suke so, sai kuda ya zo sai ya ɗauka daga cikin abincin ya tashi. Allah ta'ala ce la yastanqidhuhu, ba su isa su kamo kudan nan su ƙwace wannan abin da ya ɗauka. Sai Allah ta'ala ce da'ufa at-talib wal matlub, ai yayi rauni mai nema da wanda ake nema a wurinsa. Wannan misali ne wato Allah ya buga kamar Wato wanda suke bauta ma wani Allah. Wanda yake bauta ma wani Allah, wato bai da komai. Abin da yake bautawa kamar yadda ka san wato kuda ya zo ya ɗauki wani abu, shi wannan mai cin abincin bai isa ya kwato komai ba idan kudan nan ya tashi. To haka nan wanda ke bauta wani Allah ba zai samu komai ba a wurin wannan ranar tashin kiyama. Ina fata an gane wannan misali. To kaga wannan ma misali ne, ba wai ana nufin kudan ba, ba ana nufin shi mutumin ba, ana nufin mai bauta wa wani Allah. Shi ba komai ba ne, ba zai samu komai ba kenan ranar tashin kiyama. Sannan kuma sai misalin da Allah ta'ala ke cewa masalul ladzina ittakhadhu min dunillahi awliya kamasalil ankabuti ittakhadhat baita wa inna awhana albuyuti labaitul ankabuti law kanu ya'lamun. Allah ta'ala ke cewa masalul ladzina ittakhadhu min dunillahi, kwatankwacin wanda suka riki koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala a matsayin abun bauta ko a matsayin abin da suke neman taimako a wurinsu ko kuma abin da suke neman agaji zuwa gare su. Allah ta'ala ce ka masalin Ankabut, kai ka ce gizo-gizo. Shi gizo-gizo ittakhadhat baitan, ya riki gida, ma'ana yayi gidansa, ittakhadhat baitan. Sai Allah ta'ala ce wa inna awhanal buyuti labaitul ankabuti, wallahi mafi raunin gida a duk duniya gidan gizo-gizo ne. Law kanu ya'lamun, da dai sun sani. Gizo-gizo in ka kalli gidansa ya fi komai rauni a duniya. Ba wani gida, komai yana gida mai kwari. Kalli tsuntsaye da suke gidajensu, kalli kwari su tona cikin ƙasa, wasu kuma su huda itace, wasu kuma cikin duwatsu, wasu kuma dai ga su nan kowane ƙwaro. Ka kalli kiyashi da kankantarsa, amma ka kalla wato sai ya tona rami. Kalli gara, shi ba sai ya rufe kansa da wata ƙasa, in ta bushe wato tana da ƙarfi, ko kuma ya shiga cikin mai itace ko cikin ƙasa. Amma gizo-gizo shi zai zo ya yi gidansa a fili. Yanzu misali ƙofofin masallacin nan aka bar su a buɗe, gizo-gizo zai zo ya gidansa a wurin. Shi bai sani ba nan da awa ɗaya wani zai zo wuce ta ƙofar. Kuma in ya zo wucewa, ko da akwai gidan gizo-gizo, shi wanda yake wucewa ba zai ji ma ya kaɗe gidansa ba. Zai ji ba komai ba abin da ya tare shi, ya wuce lamin lafiya. Saboda me? Gidan bai da quality. To bautan da wani yake yi wa wani Allah, to haka al'amari yake, aikin banza ne, yadda ka san gidan gizo-gizo. Amma kuma shi gizo-gizo gidan kuma yana masa amfani, saboda da wannan zare-zaren yake kama ƙwari kuma masu ƙarfi, ya tanke su, ya lallauye su da wannan zaren, sannan kuma ya samu abincinsa. Amma idan dai wata halitta ce ko iska za ta wuce, wannan gidan zai tafi da shi kai tsaye ne. Haka nan Allah ta'ala ya nuna lalle wanda suke riƙe koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala auliya'a, majibanta al'amuransu, su ne wanda suke gani za su dafa musu, suna ganin su suna yi, Allah na yi. Irin wannan sai Allah ce ka masalil Ankabut ittakazat baitan. Sai Allah ce mafi raunin gida a duk duniya gidan gizo-gizo ne, ya fi na kowa rauni. Wasu malaman suke cewa ba wai ana nufin gidan ba ma, a'a, ana nufin gidansa, iyalansa. Babu wata halitta take da rauni kamar wato zuriyar gizo-gizo. Domin gizo-gizo idan ya kyankyashe ‘ya'yansa yanzu, ‘ya'yan da ya kyankyashe yanzu yanzu za su taru su cinye uwar. Kaga sun rasa uwa. Kaga wannan gidan ba gidan kirki ba ne ba, gida ne mafi rauni, mafi muni a duniya. Kuna zuwa duniya, mahaifiyarku wanda ita ta haife ku, ta raine ku, ta yi komai, kuna zuwa kawai sai ku cinye ta. Yadda ka san kunama, ita ma kunama haka take. Dan ta haife su ba ƙoƙari suke su cinye uwar, sai dai in ta gudu.
Ta basu. To haka nan su ma gizo-gizo ba kasafai ake samu, kuma shi gizo-gizo yana gudu. Da zarar ya ƙyanƙyashe, to shi sunan shi babu. Kamar yadda kadangaru ma suke, kadangare ma yana irin wannan ɗabi'a. Kadangare za ga wani lokacin za ga kadangaru mata da maza suna ta harkokinsu, amma aka ɗauki wani lokacin sai ga mazan kaɗai masu jajayen kawunan nan sun girma, ba ka ganin wa'ancan nan. Lokacin da suka yi kwai, a rami suke haƙawa, sai macen ta shiga ta yi kwai. Idan ta shiga ta yi kwai, to idan za ta yi kwanci, sai ta shiga kan kwan, sai namijin kuma sai ya zo binne da itan da kwan, sai a binne su gaba ɗaya, shi kenan ita ta mutu. Sai lokacin da su wa'annan kwan lokacin su yayi na mi, na kyankyasa. To ka gan su a haka, ko ƙarfe aka zo aka rufe akan wannan kwan, wala sai sun fito. Ko ƙarfe aka sa, sai sun huda sun fito. Allah ta'ala na ba su wani ƙarfi. To kaga akwai bambanci. Su suna da sauran wani ƙarfi, amma shi gizo-gizo bai da wani ƙarfi. To anan sai Allah ta'ala ya buga misali da kuma halitta da tafi kowane abu rauni, shine sauro. Sauro ya fi kuda rauni, sauro ya fi gizo-gizo a rauni. Dukan sun fi sauro ƙarfi. Shi sauro totally bai da ƙarfi. To kuma Allah ta'ala sai ya buga misali da kansa, yace bai jin kunya ya buga misali daidai da abin da yake girmansa sauro ne, ko sauron karan kansa, ko kuma abin da ya fi sauro, ko abin da bai kai sauro ba girma. Allah ce bai jin kunya. Sauro bai da wani ƙarfi sai dai ilimi. Duk ƙwari sauro kusan ya fi su ilimi gaba ɗaya. Sauro da kake ganin shi, duk likitocin duniya ya fi su ilimi. Wani zai mamaki, don likita yanzu yana so ya gane jini sai ya auna da wasu na'urori, ya gane group kaza ko menene ko menene a ciki, ko jinin namiji ne ko mace ne. Amma sauro ba haka bane ba. Sauro da ya zo ya kafa wannan allurarsa, zai gane jini kowane iri ne, kowane irin nau'in jini ne zai iya fahimtarsa ba tare da ya bincike a wani littafi ba ko ya auna a wani wurin ba, kawai da ya taba zai gane. Kaku ai a wannan fagen shi ya zama mai, ya zama likitan likitoci. To sannan kuma tare da haka, in ka kalli ginin jikinsa, ko ina inda za ka sauro za ka taɓa shi, mutuwa kawai zai yi. Sannan kuma shi yana rayuwa tare da jin yunwa. A ranar da sauro ya ƙoshi, to mutuwa zai yi. Haji halittun Allah kenan. Shi in ya ƙoshi mutuwa zai, fashewa zai, amma yana jin yunwa, cikinsa bai cika ba, to lokacin yake ta fafutukar mai rayuwarsa. Da zarar ya ƙoshi kuma shi kenan. To Allah ta'ala ce bai jin kunya ya buga misali ma ba'udatan, kwatankwacin wato sauro ko sauran. Allah ce fa ma fauqaha. A nan ne malaman tafsiri suka yi maganganu guda biyu, malaman kimiyya kuma suka ƙara guda ɗaya. Malaman tafsiri suke cewa fama fauqaha, fauq abin da ke sama ko? Allah ta'ala bai jin kunya buga misali daidai da sauro ko abin da ya fi sauro, kenan kuda, gizo-gizo da sauran dabbobi manya. Wasu kuma suka ce a'a, fauqaha bi ma'anaha dunaha, wanda bai kai sauron ba, abin da bai kai sauro ba girma, Allah ta'ala in ya ga dama zai buga misali a kansa. Abin da bai kai sauro girma ba, yana da dama ya buga misali. Amma shi kuma baka isa ka buga masa misali ko da da girman koma miye, ka ce za ka buga ma Allah misali da wani abu mai girma, Allah ce baka isa ba. Wala tadribu lillahi al-amsal wa huwa madha yadribu al-amsal. Shi kadai ne ke buga misali, ba a buga masa misali. Wannan al'amuran guda biyu, da buga misali mun sha faɗa, da gwadawa, ka ce za ka gwada Allah, ba a yi wa Allah wannan abubuwan guda biyu.
Ya fi ƙarfin haka, ya wuce haka, sai dai shi yayi zai gwada ka, sannan kuma zai buga maka misali. Me yasa wato Allah ba a buga masa misali? In ka kalli misali, shi misali wato ana buga wanda bai da ilimi, sai a ɗauko masa abin da ke nesa wanda ba zai iya ɗaukowa ba, sai a je a ɗauko masa, sai a kawo masa kusa da shi, sai a ce ka gan shi yadda yake. Wannan shine misali. Matso da nesa kusa shine misali ba. To Allah me bai sani ba? Kaga babu yadda za a yi ka ce Allah to kamar kaza kaza, a'a, ba haka. Amma shi ya ce dama bai ba mu ilimi ba, wa ma utitum min al-ilmi illa qalilan. Da haka kuwa mi shi wane ne? Alimun. Shi Allah ya siffanta kansa da alim khabir, shi mai ilimi ne, ya siffanta da wannan siffofin. Da haka shi kaɗai ke da dama ya buga misali. Da haka anan sai ya buga misali da kansa. To anan fassara ta uku cewa fama fauqaha, Allah ta'ala na buga misali daidai da sauro ko kuma abin da ya fi sauro ko abin da bai kai sauro ba. To na uku, wasu malamai suke cewa da aka binciki kan sauro, wato sai aka ga ashe duk da kankantarsa, da aka wato duba shi da madubin girmama abubuwa, sai aka ga a kan sauron akwai wasu ƙananan halittu, su kuma a kan wannan sauron suke rayuwa. Kamar yadda ka san kaska tana rayuwa a jikin dabbobi, ko kuma kamar wannan abin nan, wasu abin nan, wasu halittu za ga su kuma a jikin kaji suke rayuwa. Me sunan nasu ma? Ha? Umago? Yawwa. To su za ga sun dafe a jikin kazan nan da wurin rayuwarsu. To shi ma sauran masu bincike suke cewa akwai irin wa'annan suna nan ƙanana. To sai suka fahimci su ai amma fauqaha, wato da abin da ke saman sauron, shi ma Allah ta'ala na buga misali a kansa duk da kankantarsa. A kai kake kallon halittu wasu ƙanana wasu manya, shi Allah halittu a wurinsa kowace halitta da matsayinta dama. Shi a wurinsa babu wata halitta da yake ganinta da girma. Wani girma ne? Ba wata halitta da yake ganinta da girma. Yanzu misali kai a tara ma da kiyashin da sauron da menene wannan da su tururuwa da gara, wa'annan 'yan mitsi-mitsin da ma wanda ba a ganin su sosai. Yanzu kai kana kallon su a matsayin me? A matsayin wasu manyan halittu. Dukansu ai za ka yi mutsuke, kowanne za ka yi ɗauko ka mutsuke shi. To wannan misali ne akan ɗan adam da sauran halittu. To balle Allah akan halittu, shi ba a kwatantawa, babu yadda za a kwatanta. Shi yasa ake cewa siffofin Allah subhanahu wa ta'ala, idan Allah ta'ala ce yana da kaza, to ka yadda yana da shi. Yana da ido, yana da hannu, ka yadda yana da su, amma kada ka yadda ka ce ya suke. Wannan shi aka hana, an hana wannan. To su 'yan kimiyya da suka bincika suke cewa to lallai Allah ta'ala na magana akan wato abin da ke kan sauron. Allah baya jin kunya ya buga misali da sauro, ko kuma abin da ke kan kan nan nasa na wa'annan ƙananan halittun. Allah bai jin kunya buga da su, buga misali da su. To wannan da ya taƙaice shine. A nan sai Allah ta'ala ce fa ammal ladina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Su muminai wanda suka yi imani sai suka tabbatar lalle wannan musassalan da Allah ya buga, masaluhum ka masalil ladhi istawqada naran aw ka sayyibin minas sama'i fihi dhulmatun wa ra'dun, lalle musassalai ne wato daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma sun san gaskiya ne. Amma su me? Su Yahudawa gani suke ƙarya ne, sai tunda sun ce bai wannan maganan ba ta dace da Allah ba, bi ma'ana ba Allah ya faɗe ta ba. To anan wancan maganganun na mushrikai kafin a hijira ne, wannan kuma wato bayan hijira ne. To wannan aya sai ta game ba da amsa da na waɗancan ɗin da wannan da wanda suka faɗi wato wannan maganar a Madina, Dukansu aya ɗaya sai ta zo ta ba su amsa cewa inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fa ma fawqaha, fa amma alladhina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Allah ce wa amma alladhina kafaru fa yaquluna madha arada Allah bi hadha masalan. To kaga inda magana ta taso, wannan shine dalili. Fa amma alladhina kafaru fa yaquluna madha arada Allah bi hadha masalan, ay bi hadha al-masalaini aw kasayyibin da masalun. Me Allah ke nufi da irin wannan? Bai dace ga Allah yayi ba. Sai Allah ta'ala nan ma sai ya ba su amsa ce yudillu bihi kathiran, ana batarwa da yawa tare da wannan musassalan, sannan komi yana shiryar da wasu da yawa ta dalilin wa'annan musassalan. Wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Allah ta'ala ce ba wanda suke bata da duk misalin da Allah ta'ala yake bugawa sai ba me, wato sai alfasiquna. Kenan anan za mu fahimci wani abu, musassalai na Allah da yake bugawa, wato in ma baka gane su ba 100% a cikin zuciyarka ka yadda da su, kada ka yadda kai inkari ko kaɗan, domin in kai inkari za ka kasance ƙarƙashin mai faɗin Allah ta'ala alfasikuna. Tunda Allah shi ya buga musassalan kuma yace dama suna da wahalar fahimta, tunda da suna da wahalar fahimta, to idan ka gane fa ni'ima, idan kuma baka gane ba to sai ka ajiye a haka, sai ka ce na yadda 100% na imani. Kar ka tsaya ka yi irin na Yahudawa, ma za a rada Allah bi hadha masala, a kar kai haka. Na'am, sai Allah ce ni.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Na'am, sai Ubangiji yake cewa allazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqi, wa'annan wanda suke warware alkawarin Allah bayan sun kulla shi, wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal, kuma suna yanke duk abin da Allah ta'ala ya umarni a sadar da shi. Allah ce wa yufsiduna fil ard, kuma suna barna a ban kasa. Allah ce ulaika humul khasirun, wa'annan sune tababbu. Anan Allah ta'ala na magana akan wanda suke warware alkawari, alkawari da aka yi da su koma wani iri ne. Amma a nan wato tunda wancan ayoyi suna magana akan Yahudawa, to karon fari da aka ce wanda suke warware alkawari, kai ka san me su irin su Banu Quraiza kenan, su ne manya, domin su suka fara warware alkawari tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, sannan kuma suna yayyanke duk abin da Allah ta'ala ce su sadar. Malaman tafsir suke cewa wato galibi ana abin da ake nufi ana shine sada zumunta, zumunci, wato sada zumunta suna yanke ta. Duk wanda yake yanke zumunta to wato zai shiga ƙarƙashin mai alfasikuna. Domin Allah ta'ala ce afa asaitum an maza an tuqatti'u, afa asaitum an tufsidu fil ardi an tuqatti'u arhamakum. Wato duk lokacin da suke karanta wannan ayar sai na tuna wani abu. Ba na manta, ina ganin kamar bana abin ya kai tun shekara 2011 ne ko, akwai wata daura da aka yi ta Nasarawa State. Aka bani topic zan yi magana akan abin da ya shafi a zumunta, zumunta tsakanin wato mutane, ma'ana zumunci. Na je zan rubuta wato makala akan wannan. To a lokacin sai zanto ka san ba kware sosai ba, to sai abin yake dan ba da wahala. To abin da ya sa Na daɗa tunawa duk lokacin da zo kan aya sai na tuna. Sannan kuma abin da ya ƙara tunatar da ni a yanzu, sai ga malami na a zaune. A lokacin shine na kaiwa da ce, "Algafarta malam, ga aiki da aka sani." Gashi na a zaune, Malam Ibrahim Muhammad, wanda aka fi sani da Malam Mai Tauhidi. Dan idan ban manta ba, bara ma ya zo ya mana nasiha akan dab da Ramadan, wato ya mana nasiha akan azumi. Wanda kai masa nan take cikin lokaci kaɗan ya warware mun matsalolin gaba ɗaya, ya ɗan bani satar amsa. Na zo cikin sauƙi na rubuta wannan makalar, na je na gabatar da ita a taron da aka yi na Nasarawa State ne gaba ɗaya. Ina kyautata zato a wurin, ba alfahari ba, kusan a matasa dai wanda suka gabatar da makala, ni ne na ɗauki number one. Aka bani certificate mai daraja, mai mutunci. Har yanzu certificate ɗin yana nan. Abin da ya sa al'amura guda biyu su sa nake tuna al'amarin. In na karanta ayar sai in tuna, sannan kuma in na ga malam ɗin shi ba sai in sake tunawa. Shi yasa na faɗi wannan maganar, saboda al'amuran sun haɗu su biyu, ga ayar kuma ga shi malam ɗin a zaune. To, wa yaqta'una ma amara Allah an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun. Wa yufsiduna fil ardi, wannan mun yi magana akan lokacin da muka karanta wato wannan fa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Me fasadi a ban ƙasa? Shine kawar da tauhidi a kafa mai shirka, ko kuma kawar da wato musulunci a ɗora kafirci. A wurin Allah shine fasadi na farko. Wannan suna yanke duk wani wata alaƙa da dangantaka. Sannan kuma baya ga haka, wa yufsiduna fil ardi. Allah ta'ala ce ulaika humul khasirun, wa'annan su ne tababbu. To ina gani a nan za mu dakata, saboda a yau ne ranar da za mu rufe wannan tafsiri. Akwai, ina kyautata zato muna da baƙi. Na ɗaya, hannun hagu akwai Sheikh Malam Ibrahim Muhammad, wanda mazauni ne a Maraba, wanda na gaya masa daman bara ma, idan ban manta ba, na gayyace shi. To sai da ya taho sai kasa gane hanyar. Haka dai kuma a lokacin mun riga mun sa waya a fly mode, ya buga, ya buga, haka nan dai ya koma munharan ma'anawiya. Amma bana Allah ta'ala ya kaddara mun gayyace shi, ya amsa gayyata. Sannan kuma da sauran wasu mutane, watakila na gayyaci irin su Malam Gambo, limamin masallacin Mahmudu Gumi, ya ce mun za su rufe tafsiri a Hayatul Islam, idan suka kammala da wuri zai biyo ta nan. Sannan kuma a hannun dama ga Honorable Shehu, wannan kuma sananne ne a wannan masallaci, da shi muke tafsiri, sannan kuma da shi muke sallah. Dukansu dai su ne bakinmu dai a yanzu, duka saura mu ya mu ne dama. Sai kuma wanda suka zo daga Karu Village, ga su Malam Awwal can, da duk saura dai gaba ɗaya 'yan nan ne dukanmu. Da haka bakin muna musu maraba da zuwa. Da haka kafin wato malam zai magana, idan malam ya magana, tunda yanzu muna da minti kusan 25, za mu ba malam ko da minti 10 ya yi mana bayani a taƙaice. Sannan kuma za mu nemi hukumar masallacin nan, wato ko ɗaya daga cikinsu, ko dai yadda dai suka tsara su yi magana. Sannan shi ma honorable za mu ba shi ya tofa albarkacin bakinsa. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gayyato malam. Malam, sai ka ba shi. Karmakallahu, tafaddal. Bismillah. Malam, minti 10 kuma ka baka. Na san kai dole abin nan. Yan awa, karatun awa, awa nawa? Awa 5, awa 6.
Ɗaliban marigayi Albani ya riga ya koya muku. Baka minti 10, in ka ɗora biyu kuma babu laifi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan wuri da ke nan anguwa, masallaci ɗakin Allah, domin rufe karatun tafsirin Alkur'ani mai girma bisa ga munasabar wannan wata mai albarka. Wanda a yau, kamar yadda malam da ya gabatar da watannin ko watan na Ramadana ɗin, yau muna 27 ko ga watan Ramadan ɗin, hijira 1444, wanda ya daidai da 18 ga watan 4, miladiya 2023. Ba tsawaitawa zan yi ba, sai dai farin ciki na bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. A duk shekara akan gayyace ni in halarci wannan wuri don rufe tafsiri. Allah ta'ala bai nufa ba sai yau, tare da cewa na taɓa amsa wata gayyata, ina jin kafin Ramadana ne, na ɗan yi lakca a nan wurin akan abin da ya shafi azumin Ramadana. Saboda haka ni dai alakata da masallacin nan ba bako nake. Kuma kamar yadda malam ke kambama lamari game da ni, ni ɗan almajiri ne, ba kowa ba ne ba. Iyaka dai al'ada ce irin ta ɗan adam, in zai gabatar da ɗan uwansa sai ya kambama shi a lokacin da kambamawar zai ɓoye gudan kanshi. Don haka muna dai godiya ga Allah subhanahu wata'ala tare da gode wa shi malam da yake ɗaukan hidimar nazarin tafsiri a wannan masallaci. Sannan kuma 'yan uwa waɗanda suke sauraro a koda yaushe, mune musu fatan alkhairi, tare da Allah Maɗaukakin Sarki ya biya ma kowa buƙatarsa, abin da yake da buƙata duniya da lahira. Abin da zan faɗa ba mai yawa ba ne. A koda yaushe idan na je buɗe ko rufe tafsiri irin wannan, nakan yi wasu kalamai kusan kamar wasiya, domin shi ya fi dacewa da irin wannan yanayi. Da farko zan ɗauko wata kasida ce da wani malami ya ainihin ke ta buga misali da shi, yake ambaton wasu abubuwa guda takwas wanda dole ne ɗan adam su haɗu da waɗannan abubuwa guda takwas ya gudana a kansu ko su gudana a kan shi. In dai kana ɗan mutum ne, to dole waɗannan abubuwa guda takwas ka ji ka maimaita ma ɗan uwanka, bayan saurare zai amfani shi, kai ma za ka amfana. Kullum zai zama nazari gare ka kuma tunatarwa. Mawaƙin yana cewa: "Thamaniyatun la budda minha ala al-fata, wa la budda an tajri alayhi thamaniya, sururun wa hammun wa ijtima'un wa furqatun, wa yusrun wa usrun, thumma sukumun wa afiya." Yace abubuwa guda takwas ne, la budda minha ala al-fata. Dole da ya amfani da lafazin minha ɗin, kawai ya dai amfani da minha ne don baitin ko nazam ɗin ya samu karfafuwa ko ya yi kyau, ya tsaru da kyau. Amma in ba haka ba, in na lissafa maka abubuwan nan guda takwas, Za ka ga muna tafiya a kansu, wata rana muna kan wasu, yayin da wasu kuma ba su a lokaci. Shi ne farin ciki, ɗan adam yana cikin farin ciki, ma'ana yakan haɗu da farin ciki a rayuwarsa. Kamar halarta mu a nan wurin, muna cikin farin ciki. Wa hammun, na biyu bakin ciki. Yanzu muna bakin cikin juya mana baya da Ramadana ya yi, ne mana ban kwana, shi ya zo ya same mu, gashi kuma zai tafi abin shi. Mai tahowa na gaba ba lalle ba ne ya zo ya same mu a raye. Yayin da wani kuma shi saboda rashin tunani da rashin ganewa, farin ciki yake don ya ajiye rago da zai yanka ci nama, farin ciki yake ya yi wa 'ya'yansa da iyalansa ɗinke-ɗinke, za su fito su fi kowa a angon ko a kan layi ko a garin gaba ɗaya. Bai sani ba farin cikin da yake yi, da za a gaya mashi irin farin cikin da yake yi, to da zai ƙi ya ce a'a, ya fasa. Ma'ana yanzu kana farin cikin za a yi sallah, a ba nama wahala, a ba abinci wahala, suturan da ake sawa a sa duk irin wanda aka dama. Ba mamaki tattala su da kai ba za ka kai lokacin ba, ajalinka ne ke karewa. Ina murna rayuwarka za ta kare? Ba murna, sai dai da yake ɗabi'a ce ta ɗan adam. Amma da yayin da yake farin cikin, da za ka dire masa da wannan magana, za ka ji duk ka karye mai gwiwa. Yana farin ciki zai yi kaza, kama ga bakin, ga abin bakin ciki kuma na tahowa. Ma'ana kwanaki ne ke karewa. Don haka sururun wa hammun wa jitima'un, na uku shine haɗuwa. Gashi mun haɗu a nan gurin, ko kuma da farko tukunna mun haɗu a duniya. Haɗuwar mu a duniya, tun wasu ba su san wasu ba, wata rana za a haɗu a san juna, kamar yadda muka haɗu muna kan sanin juna, kamar yadda muka haɗu da Malam Sani, mun san juna da jimawa, farkon shigowa na garin nan. Wannan shine irin haɗuwar. Sannan kuma wa furqatu, rabuwa, za mu zo mu rabu kuma. Yanzu haɗuwar nan ba za mu jima ba, an jima kaɗan barin nan za mu yi. Ba lallai ba ne gobe mu tarar da nan, ba mamaki wurin ya rushe da kanshi, amma muna nan. Ko kuma mu mu rushe, wurin yana nan, waɗansu kuma su ci gaba da raya wurin. Rabuwan nan kuma iri biyu ce. Akwai rabuwa ta mutuwa, in mutu ko wani ya mutu ko wasu su mutu, wannan irin rabuwan tana. Akwai kuma rabuwa na tafiya, kamar yanzu idan muka tashi a nan, in dai da lafiya, zan tashi in koma angonmu, kowa ya tashi ya koma angon shi, kowa ya koma gidan shi. Kun ga an rabu. Ba lalle ba ne mu haɗa sallan magariba nan, ba lalle ba ne ku da kuke nan a angon ku sake haɗuwa da magariba. Ba mamaki da magarib ɗin za a daga wani alkafani ko kuma a makara za a kai shi kabari. Shin kenan ya tafi ya bar mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga amanoni, ga shugabanci, ga yanayi, shugabanci na cikin gidanka da sauransu dai. Kun ga irin wannan rabuwa abin tsoro ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zai bar duniya, shi ma ya nuna damuwa, amma ya bar wasiya, ya ce: "Taraktu fikum amrayn lan tadillu ma in tamassaktum bihima kitaballahi wa sunnati." Zan tafi, amma na bar muku abubuwa guda biyu, matuƙar kuna riƙe da abun ba za ku bace ba, Alkur'ani da sunna. Don haka kun ji wasiyar manzan Allah ko? To ni ma irin wasiyar da nake bari a yanzu kenan. Malam Sani ma irin wasiyar da yake ƙoƙarin bari kenan. Ba mamaki baɗi ba shi ba ne zai tafsirin, ba shi a raye, ko yana raye Ya koma garinsu, ko yana raye ba ma garinsu ba, ya koma wani anguwan daban wanda nan zai nisa ya taho, sai dai wata rana, kamar irin yadda nake zuwa misali don ina nesa, ko ba haka ba ne ba? Don haka irin wannan yana faruwa. Don haka yusrun, sururun wa hammun wa ijtima'un wa furqatun wa yusrun. Sannan akwai sauƙi a rayuwa, za ka haɗu da sauƙi a rayuwarka, ko ba haka ba ne ba? Wato ka samu sauƙi ne har kai tattalin abin da za ka yi sallah da shi, kai tattalin abin da gashi an gama Ramadana ɗin da wannan tattalin naka. Saboda haka irin wannan saukin nana. Wa usurun, akwai tsanani kuma, akwai tsanani. Wata ran za ka gamu da tsanani. Yanzu haka wani yana jin tsanani dan azumi ya kai mishi, yana cikin damuwa, ya kosa rana ta kare, lokacin buɗe baki yayi ya buɗe bakin. Don haka irin wannan shi ake kira tsanani. Sannan wasu kuma rashin lafiya, mutum zai iya gamuwa da rashin lafiya. Wannan shine abu na bakwai. Kana iya gamuwa da rashin lafiya. Wani yanzu haka ba shi da lafiya a cikin, amma Allah ya mashi arziki, ya masa gyaɗan dogo, ya iya halartar wannan wurin, shi ya san abin da yake ji a cikinsa. Wa afiya, abu na ƙarshe takwas, na takwas ɗin kenan ko, wato lafiya. Za ka iya gamuwa da lafiya kuma, kamar yadda yawancin mu a nan, alhamdulillah, bisa ainihin kyautatuwar zato muna da ƙoshin lafiya, alhamdulillah. Don haka waɗannan abubuwa guda takwas dole ka gudana a kansu. Wannan shine. Sannan kuma wasiya ta ta ƙarshe saboda yanayin lokaci, a mu yi ƙoƙari bayan istighfari da muka yi da tarawihin da muka yi tai, kuma muna kai ba mu gama ba tukunna, istighfarin ma muna kai. To mu fa sani ba nan za mu tsaya ba, ba a Ramadana kaɗai ya kamata mu tsaya ba, domin an saba mana a gargajiyance cewa tarawihi sai Ramadana, amma sahabban manzon Allah tarawihi ba sai Ramadana ba, tahajjud ba sai Ramadana ba, nafilfili ba sai Ramadana ba, qiyamul laili ba sai Ramadana ba, asham ba sai Ramadana ba, qiyamul Ramadan ba sai Ramadana ba. Ko da yaushe suna cikin ainihin qiyamul Ramadan, suna cikin qiyamul laili. Don haka an saba mana ne, wani tun daga Ramadanan bara rabuwan shi da tarawihi sai na bana ya ɗora ya ci gaba. Kaga yanzu in ya sake kuma sai baɗi in Allah ya raya shi, ya yi nafila ma tsakanin jiran liman ya zo a tada sallah sai ya kosa, bai yin alwallan ma sai ya tarar da an fara ikama tukunna, sannan ya zo ya ainihin yi sallan a gaggauce. Da zai shigo sallan kuma liman ya ce wala dallin, ya kama alif lam mim, sai zuciyar ta kama saki kuma baki ya tunzure, fuska ta ɓaci. Me ya kawo irin wannan limamin kuma? Da mun sani da ba mu kawo shi ba. Alif lam mim a yau sai ya kama faɗa, madadin ya jira a gama sallar talim alim sai ya kama faɗa. To da liman kake faɗa, ko kana faɗa ne da ni'imar da Allah ya maka na ya bar maka rayuwar kana tinkaho har ka samu damar numfasawa, gashi yau kuma faɗa kake liman ya ja alif lam mim. Amma tattaqillaha ya ibn adam, amma takhsha Allah, shin ba za ka ji tsoron Allah ba? Ala ta'lam anna hayataka hadhihi mas'ula yawm al-qiyamah, baka san cewa rayuwarka abin ayiwa tambaya akai ranar tashin alkiyama ba? Alam ta'lam annaha min ni'matin an'amaha Allahu alayk yas'aluka anha yawm al-qiyamah, baka san cewa wata ni'ima ce da Allah ta'ala zai maka tambayoyi akan ta ranar tashin alkiyama ba? Wallahi tanabba ya ibn adam, ka buɗe idonka da kyau, ka kalli abin da ke gabanka, sauran kwanakinka nawa, zango nawa ka bari a baya tsakaninka da Allah. Idan Allah ya rubuta shekarunka 60 ne, ka cinye 40 fa saura 20 ne, ka gangara. Ko ka cinye 50 saura 10, ko ka cinye ainihin 60 ba kaɗan, saura 'yan wasu lokuta ne kawai ka bar mana duniyan nan in mu ma muna rayan.
Ka bar mana gidajen da ka tara, ka bar mana motocin da ka tara, ka bar mana kuɗaɗe a bankuna da ka bubbuɗe su, ka tafi abinka, ‘ya'yanka su zo su gada, ko ‘ya'yan ko kuma waɗansu ‘yan banza can daban. Don wani bai yadda ma ‘ya'yansa ko familinsa ma su san yana da ƙaddara wuri kaza ba, gani yake zai rayu har abada. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dan haka mu kiyaye waɗannan wasiyoyin, jama'a. Sannan kuma za ku ga manzon Allah a ƙarshen rayuwarsa ya kira babbansa, ma'ana ɗan uwan mahaifinsa, ya masa wasiya, ya ce: "Ya amma, ya amma, ala u'tika, ala amnahuka, ala uhibbuka ashara khisalin." Shin ba zan maka wasu kyauta ba? In maka kyauta mana, ya kai ɗan uwan mahaifina, in maka kyautan wasu abubuwa guda 10, wasu halayya guda 10, za a kankare maka zunubai a waɗannan halayya ɗin. Halayen ga su kamar haka: za a kankare maka zunubanka da kai na farko da wanda kai na ƙarshe ko da za ka yi a ƙarshen rayuwarka. Allahu akbar, akwai romo a wannan wasiyar. Wanda kai a farko da wanda za ka yi a ƙarshen rayuwarka. Sannan kuma a daɗaɗɗiya wanda ya daɗe da kuma wanda kake yi shi a yanzu, huɗu kenan ko? Sannan kuma da na kuskure, biyar kenan. Sannan kuma da na ganganshi, nawa kenan? Shida. Sannan kuma ƙananan su, bakwai kenan. Sannan kuma manya-manyan su, takwas kenan. An fahimta ko? Sannan kuma ainihin wato na tara shine mai na kuka tuna mana? Akwai na tara, zan iya tuna sun sha Allah dab da kaɗan. Na tara da na 10, duk waɗannan abubuwa in kai za ka samu ainihin magance su a ƙarƙashin raka'a huɗu. Raka'a huɗu za ka yi a rayuwarka, ko ka yi a kullum, ko kuma duk mako, ko duk wata, ko duk shekara, ko a rayuwarka ka yi sau ɗaya. Za ka karanta Fatiha da sura, sannan ka karanta wannan addu'a: subhanallah walhamdulillah. Bayan ka karanta Fatiha da sura, ba za ka yi ruku'i ba. Kafin ka tafi ruku'i sai ka karanta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sau 15 kafin ka yi ruku'i. In ka yi ruku'i sai ka sake faɗa guda 10. In ka ɗago daga ruku'i ka faɗi 10, nawa ya samu kenan? 35. Sai ka tafi sujada ka faɗi 10, 45. Ka ɗago daga sujada farko ka faɗi 10, 55. Idan ka koma sujada ka faɗi 10, 65. In ka ɗago daga sujada ɗin, kaga mikewa za ka yi ko? Sai ka sake faɗin guda 10, kaga 75. Za ka faɗi sau 75 a kowace raka'a. Raka'o'i huɗu. Shi ne ake kwaɗaitar da kai, kai a rayuwarka kullum, ko kai a duk mako na, ko kuma ainihin wato duk wata, ko duk shekara, ko a rayuwarka ka samu kai sau ɗaya. Wannan shi ne ake kira salatu tasbih. Wannan shi ne wasiyoyina da nake barin ma 'yan uwana. Allah ya haɗa mu ukhuwa islamiyya, ya ci gaba da haɗa mu a nan duniya, ya kuma haɗa mu a lahira, ya kuma mana kyakkyawan matsaya a duniya da kyakkyawan matsaya a lahira, ya kuma gafarta mana zunubanmu da kurakuranmu na gangancinmu da na ainihin wato kuskurenmu. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mana albarka a rayuwa mai zaune da ƙasarmu Najeriya lafiya. Wannan shine 'yan kalmomin da zan faɗa. Allah ya sa musu albarka, kuskuren da na Allah shi yafe mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa jazakumullahu khairan wa ahsana ilaykum ya shaykhana. Wannan ya mana jawabai masu dimbin yawa a cikin takaitattun kalmomi. Da haka ba mu abin da za mu ce sai mu gode masa. Allah ta'ala saka da alkhairi. Dan dai kawai lokacin bai da wani abin nan, wato da mun faɗi abubuwa masu yawa. Da haka yanzu Za mu gayyaci ciyaman na wannan wuri ya zo ya yi bayani da zai yi a taƙaice a sauran mintuka kaɗan insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A godiya ta tabbata ga Allah a kowane lokaci da yake ba mu iko muke taruwa a kowane shekara ake mana tafsir. A wannan tafsir dai a kowane shekara tun da aka fara shi, kowane shekara ba a fasa yi ba. Kuma Allah yana sanya albarka ciki, ana yi da farko zuwa ƙarshe. Ba dai lokaci wanda ta yi yawan dogon bayani a nan saboda lokaci ya riga ya tafi. Abin da za mu ce kawai, shi malam wanda a kowane lokaci muka kira sa yakan zo nan ya yi mana abin da muke so. Ba za mu iya biyan sa ba, sai dai mu ce Allah ya saka masa da alheri. Allah ya sa shi a cikin mizaninsa. Kowa dai ya san shi nan, yana daga cikin malamai da suka daɗe a nan Custom Barrack. Islamiyya ya fara daga malanci, ya dawo ya zama headmaster, yanzu ya dawo ya zama supervisor. Banda wannan kuma gashi yana mana tafsir a nan dai, a nan masallacin dai shi yake yawancin abubuwa cikin wannan masallaci. Da kuma sai mu ce Allah ya biya masa, ya saka masa da alheri. Da shi da sauran malamai wanda suke sa hannu suke taimakawa, da sauran officers da suke cikin bariki da wanda suke ɓangaren ma wannan bariki wanda suke tallafawa abubuwa suke tafiya daidai a nan. Wannan azumi da aka yi yanzu na akwai wanda suke kawo mana mai free ba mu saya ba. Akwai wanda suke kawo abubuwa free ba saya ba. Ana kawo sadaka, ana kawo duk masu yi, Allah kai ne mai sakawa, da saka musu da aljanna. Duniya za ka nema, amma aljanna shi ne komai. Dama ana yi ne don samun dacewa. Allah sa mu dace dukan. Allah sanya albarka. Wanda suka zo, malamin da ya zo mana nasiha, Allah shi ma ya mai da shi gida lafiya. Nasiha da ya mana, Allah Ubangiji ya sa mu yi aiki da shi. Sauran wanda aka gayyace su.